Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan shirin namu na Ra'ayina Podcast, wanda muka saba kawo muku a tashar mu ta Unified TV Kano. A yau muna tare da wani bako wanda yawancinmu muka san shi a Kano Bikers United, Kano United Bikers.
Bikers.
Kuma ya kasance ya yi gwagwarmaya da yawa a duniyan bikers community, kuma yana cikin manyan bakin da suka halarci sabon taron nan da aka yi na Kano Autos Fair. Falaye, barka da zuwa.
Yawa.
Ina kwana, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gida?
Alhamdulillah.
Yayi. Yau za mu fara tattaunawa, amma dai kafin dai mu shiga cikin duniyan biking ɗin da kyau, wai wane ne Falaye?
Farko dai sunana Abdullahi Muhammad. Amma an fi sani na da Falaye. Saboda in baka ce Falayen ba ma bara a gane ba. Abdullahi kuma ya ɓuya.
Abdullahi ya ɓuya.
Abdullahi ya ɓuya.
Shi Falayen nan a ina ya samu asali?
Wallahi wannan dogon labari ne. Tun dai ina ƙarami.
Tun kana ƙarami?
Tun ina ƙarami.
Ko wurin Falaye?
A kai, ina ba nan ba ne.
Falaye.
Kawai nickname ne dai.
Ok. Falaye, muna son mai magana akan wannan biking ɗin naku. Biking dai ya kasance abu ne da ke ba mutane sha'awa kuma yake ba da tsoro.
Sosai kam.
Kaman gare ni yana burge ni in ga ana yi, amma kuma in hau kuma yana bani tsoro. Sai ba na son ga na ƙuje ko wani abu. Kai da ka fara ganin power bike ya tsorata ka koko ya aka yi aka fara hawan bike ɗin?
Eh to, gaskiya ni dai ban taɓa ganin abin da nake so ya tsorata ni ba.
To.
Allah.
Okay.
Duk abin da kake so ai za ka so shi. To in za ka ji tsoron shi kuma ba za ka yi ba.
Ta ya ka fara son shi?
Gaskiya tun ina yaro. Tun muna kallo a TV. Muka dawo muna ganin sa a cikin gari haka. Ɗaɗɗai sai ka yi shekara 2 3 baka ga bike ba. Ka gane, sai ka yi shekara 1 2 baka ga bike ba. To a haka a haka. Dan na ma maganar ni tun 2008 na fara harkar bike. Ko in ce na fara ɗan hawa Na abokanai, wannan ya baka, wani ya baka, haka dai.
bike.
Har na zo na sai nawa.
To kuma a lokacin a 2008 nan bikers ɗin suna da yawa ko Baka san su ba?
Gaskiya ban san su ba. Ban san su ba. Kawai dai na faɗa ma iya akwai wani friend ɗina a unguwarmu. Shi ma dai ya siya.
Lokacin.
Eh. To shi ne haka dai har na karɓa nake ɗan hawa dai. To dai ina son abu. Ka gane, yau gobe yau gobe sai na ji sha'awar ni ma ya kamata in mallaki nawa fa.
To in ka ansa amma baka bari gida su san cewa ka
Eh, ai ba sa nan zan hau.
Nashi ɗin.
Eh, kuma hawan da za ka yi ai ba wani waje ba ne mai nisa. Kawai dan je ka yi kwana ne, abu na ɗani.
Ka ji kawai daɗi.
Eh, da haya na ɗauka sai in tafi yawo.
So daga nan sai sha'awar bike ya shigo ma.
Tun kafin lokacin.
Sai ka yi me?
A lokacin ina da wata mota gaskiya, Panadol Extra. To na gaji da ita. Ka san kana da abu sai ka ji kana buƙatar canji. To a lokacin na siyar da ita, na tafi Lagos. Na je na siyo bike. A lokacin ma bike ɗin ina tunanin bai fi 200,000 ba. Tuwaris fa, ba wai wanda aka hau ba. Amma carburetor ne lokacin.
Carburetor ne?
Carburetor. Suzuki Katana ba?
Ok. Shi yanzu akwai kala-kala kenan.
A suna da yawa.
Yanzu mara carburetor ake samu kenan.
Eh, yanzu ai ka san an samu canji. Mun shigo shekaru da yawa haka dai da za a ce an dai samu canji. Da ai da ne, yanzu kuma mun ci gaba.
So tun a lokacin ka zo, to ya kake samun irin parts ɗin in ta lalace, ya kuke samun spare parts a garin nan a lokacin?
Wannan shine wahala lokacin. Ka san za ka ji ana ce ma ba siyan bike ɗin ba. Ko a ce masu gyaran, ko a ce ma inda aka samu spare part. Tunda ba a waye sosai nan ba na gaya ma, sai dai mu je Kaduna.
Ku je ku siyo spare part ɗin ku dawo.
Eh, Mu ɗauko mai gyara ya zo har Kano ya gyara mana ya koma.
To.
Wallahi.
To, shi kuma yanzu za mu shiga cikin Kano community na bikers. Shi Kano community nan, yaushe aka ƙirƙire shi?
Gaskiya ban san yaushe aka ƙirƙire shi ba.
Kai ma ka zo ka same
Kawai na zo na same shi. Ai an jima ana yi. Ba wai abu bane na yanzu, tun kakanninmu.
Shi na Kano United Bikers.
Eh, saboda za ka ga yanzu mun fita riding gari, sai ka ga dattijo ya tare ka ɗan shekara 80 da wani abu. Yana gaya ma sunan mashin ɗin da kawo, ya yi bike kaza me da me shekara kaza. Sai ka ga ah, ashe abin nan an jima ana yi, ba yanzu ba ne. To ka ga baran ce ma ga lokacin da aka fara ba. Sai dai mu da muka fara. Amma an jima ana yi. Yanzu ne dai kamar zan ce ma abin ya matso ake sanin shi sosai, amma can da akwai shi.
To fa. So kai dai a wani shekara kai ka shiga Kano United Bikers?
Kano United Bikers ba mu jima da buɗe shi ba. Dalilin wa'ansu 'yan matsaloli da muke samu. Kaga muna da club guda uku a Kano. Akwai Trax Metallics, akwai Dabo MC, sannan akwai Royal Riders. Club ukun nan. Kuma yawanci duk za ka ga kowane club akwai members a ciki. Mu dai ka gani ɗan Dabo ne. Mun kai 70 wani abu bikers. Dabo wannan, sorry, Royal Riders su ma suna da yawa, haka Trax ma. To still a haka akwai wanda su kuma ba su da club, ba su shiga ba. Akwai wanda kuma sun yara da yawa haka, saboda gudun magana me da me, sai muka ce bari mu haɗu gaba ɗaya club uku, sai mu yi forming ɗaya na Kano. Shine muka yi deciding muka sa Kano United Bikers. Duk wani mai bike ko mai sha'awar bike, in dai mun gan ka, ka gane natsatse ne kai, mun san me sana'a ka me da me haka dai, an san ka dai sosai, to sai mu sa ka a ciki. Duk wani information da za mu tura ko za mu fita irin riding ko wani abu, duk Sunday muna fita, to a nan muke posting.
A nan kuke posting?
A nan muke yi.
Ok. In za ku yi, za ku ajiye message cewa a haɗu a wuri kaza kenan.
Yawwa, waje kaza za mu haɗu.
A ina ake, A ina kuke haɗuwa? Kafin a fara
Yawanci a ofis ɗina ake haɗuwa.
A nan Kundila.
Nan Kundila kan Zaria Road, opposite Aminu Kano.
Ok, nan ake haɗuwa gaba ɗaya.
Nan muke haɗuwa. In muka haɗu daga nan sai mu tashi kawai.
Sai ina?
Ta yanda ya samu, ka san na faɗa ma duk Sunday muna riding. Za mu iya cewa wannan satin Sunday kenan za mu je Tiga. Amma Tigan fa wani asibiti za mu.
Gabaki ɗayan ku.
Eh, gaba ɗayan mu, kowa da kowa. Kuma ba wanda zai ce ma a'a.
Kuna kaiwa 100, 200 haka in za ku yi irin wannan?
A'a, ba ma kaiwa. Amma muna kaiwa 40, 50 haka. It depends dai da mutanen da muka samu. Ka san abu ne na manyan mutane. Mu ne 'yan auta a ciki. To wani weekend ɗin ma ba shi da time. To haka haka dai. Duk wanda dai ya samu lokaci muna fita da shi gaskiya.
Wanda ba zai samu dama ba shi ma zai bada gudunmawar shi.
Zai ta following ɗinmu ya ga ina muka je, mene mene haka.
So in ka tashi kawai kuka je irin Tigan nan, kawai sai ku je asibiti.
Eh, yawanci ka san akwai wani abu da muke amma ba kowa ne ya sani ba. Amma yanzu mun fara fitowa da shi fili. Muna kamar bayan wata uku uku. In muka za mu je Tiga. Wani lokacin za mu je a zauna dai kawai a ɗan ci a sha haka. A gaggaisa da abokanai wanda ka jima ba ka haɗu. Sorry.
But
Wanda ka jima ba ka haɗu da shi ba haka. To daga nan sai mu samu mu shiga asibiti. Daman za mu already da motocinmu muke tafiya.
Da motoci kuma?
Eh, muna ai haba. Ka tafi da backup ai.
Ok.
Eh mana.
Wake yanzu misali kai za ka yi tafiyar na yanzu, kana kan bike ɗinka, still kuma wani yana binka da motanka kenan?
Da ba ko da yaushe ba. Muna zaɓen kamar mota biyu uku haka. Wanda za mu sa jakakkunan mu da abinci da kamar da na ce ma asibitin da muke zuwa. In mun je asibiti, to motocin su kuma magunguna muke sa a ciki. Duk dai abin da ake buƙata a asibitin shi muke sawa a motar.
Tunda ka ba zai yiwu ka ɗau kaya, ga jakarka, ga magunguna, ga me akan mashin ba, abin zai ma yawa. Kuma za ka je waje za ka buƙaci mota. To shiyasa muke wannan tafiya. To in muka je sai mu samu asibiti guda ɗaya wanda suke buƙatar taimako. Sai mu shiga mu babbasu. Mu rarraba musu da hannunmu. In muka gama ragowar sai mu danƙa management na asibitin.
To, in kuka zo kuka kai, menene abun ban sha'awa da ya taɓa faruwa da ku kuna cikin wannan hanya, kuna cikin wannan tafiyar? Mai ya taɓa ƙare maka kana kan mashin ɗin nan, ko kuma menene most challenging abun da ya taɓa faruwa da kai kana kan tuƙa babur ɗin nan?
To ai kamar ka shiga zuciya na.
Allah.
Allah kuwa. Akwai wani lokaci da muka yi tafiya. Sai da muka je daga Jos ne zuwa Kaduna. Sai da muka raba wannan wajen da ba kowa. Zaka ɗan daji, daman ba daji ba ne amma ɗan daji daji haka. Kana ta ƙoƙarin ka samu gida. Da yake mashin ɗin ba shi da gejin mai, baya nuna.
Baya nuna.
Eh, na faɗa ma old model mashin ne ai.
Eh, okay, a lokacin nan kenan.
Kawai kintata za ka yi, mai ya ƙare. Kuma gashi ba a wuce a tagun. Gashi dare ya yi. Na tsaya na yi shiru. Gashi daman a lokacin ni gaskiya in zan yi tafiya bana faɗa wa kowa. Kawai sai dai a ganni a waje na je.
Kai kaɗai?
Ni kaɗai. Mai ya zo ya ƙare. Na rasa ya zan yi. Na tura mashin ɗin nan, na tura shi, na kai, na mai turi. Ya kai kilomita 2. Har ta kai ta kawo na ce kawai bari in ajiye shi in ci gaba da tafiya a ƙafa.
Kai.
Wallahi. Can Allah ya taimake ni sai ga wa'ansu sun fito. Ka san duk daji in ka shiga ko ƙauye in ba kowa sai ka hango wani ya taho daga baya. Ba zai yiwu a ce kai kaɗai za ka zauna nan ba. Ko kai kaɗai kake rayuwa nan. Suka zo na musu bayani, kaji kaji abin da ya faru. Suka ce ai to na kusa zuwa, ina mashin ɗin? Na ce musu gayi can baya. Aka je aka ɗauko amalanke. Ka san amalanke ai?
Eh, wanne?
Wannan wanda saniya yana ja.
Okay.
Yawwa shi. Muka kakkama muka ɗora. Ni ma na hau baya.
Kai ma.
Eh mana. Aka ja ni muka je har inda zan samu mai. Saboda sun ce da mu je mu dawo. Sai na ga wannan saniya yana tafiya a hankula. Kafin a je a dawo ai mun yi awa 2. Kawai na ɗora a kai muka je. Muka je na samu mai. Suka samun, muka gaisa, suka ce da Allah su ma mu ɗan yi hoto ne da ka san biker duk inda ya je haka ake. Muka yi muka gaisa dai. Na ɗau hanya na shigo Kaduna.
Suka ce ku yi hoto, suka tattaɓa mashin ɗin.
Ya dole ne. Ai duk inda ka je. Ko wanda baya son mashin ɗin haushin ka yake ji. Za ka ga yana tafiya yana waigowa yana kallo.
Ko baya so?
Ko baya so.
Sai ya kalla.
Eh, ai haushin daban, son mashin ɗin daban. Shi abu ne mai farin jini gaskiya.
To kun taɓa zuwa wuri mutane suka taru a kan ku suna tattaɓa kamar yadda aka yi a Autosphere ɗin nan?
Ai ba mun taɓa ba ne. Kullum ne. Sai dai in ba mu fita ba. Sai dai in ba mu Haba.
Kaga ana ta shashafawa.
Ai kam akwai wannan Friday ɗin mun je Kaduna. A hanyar mu ta tafiya akwai ƙauyen da muka je. Sai muka tarar suna sallah, an tayar da sallah, za a tayar da sallan ka. Ka san motoci a titi suke sallah. Sai muka yi parking. Su tunaninsu ma kawai irin ai duk mai hawa bike kawai kamar ba shi da addini ko me za a ce, wani mutum ne na daban.
Ba mutum ba ne.
Yawwa. Muka yi parking, muka yi alwala, muka yi sallah. Suna ta kallon mu. Masu tallan nan duk suka zagaye muna sallah fa. Ga rana a titi. In ka sa goshinka sai ka ɗauke. Wallahi amma haka muka yi muka idar. Kafin mu dawo in ka ga ban ga mashin ɗina ba.
Mutane kawai.
Wallahi ban gan shi ba. Mutane ne sun zagaye mashinan gaba ɗaya. Nake ta mamaki. Dole na saba gaskiya da wannan abu. Amma lokacin sai ka yi tunanin a ce irin kamar rabon kuɗi ake ba. Sun zagaye kuma abin da zai burge ka, Addu'o'i da suke kawai.
Ta muku addu'a.
Allah ya kiyaye, Allah ka. Daman dai za mu yi tafiya. Kana shiga ƙauye a hanya. To fa ina gaya ma har ka je addu'a na binka. Daman ka tun farko an mana a gida da za mu fita.
Gaskiya ne.
Ga na mutanen gari kuma.
To Malam Falaye, ka ƙara mai da mu baya tun da ka ce an maka a gida.
Eh.
Da ka fara yin mashin. Ya gida suka ɗauka?
Ka san yawanci.
Mamanku misali, na san uwa da tausayi da kuma ba ta son wani abu ya taɓa ɗanta.
Dole.
Ya ta ji da ta san cewa kana hawa bike?
Wato gaskiya.
Ka sha punishment, ka gaya mana, kar ka ji kunyar gaya.
A ba magana ɓoye ɓoye. Ma na ɓoye ma ai wa'ansu sun san ƙarya nake wanda suka sani.
Eh.
Gaskiya da na fara, daman ba wanda zai zo ya ce zai sayi bike a bashi. Gani za su yi kawai kamar ka siyo abin da zai kashe ka. Ka san haka mutane suke kallo. Dan da zan sayi bike ɗin da na siyar da mota na, ban gaya mata zan je in sayi bike. Ina ta hirar dai tana ji. Ka gane ba komai za ka ɓoye wa iyaye ba. Sai dai ka dinga yi ta gefe ka gaya suna so ko ba sa so. To gaskiya mamanmu ita duk abin da nake so tana so.
Allah sarki.
Ka gane haka muke da ita. Na fito na mata bayani a hankula. Ko da yake sai da na je na siyo tukunna.
Sai da ka je.
Eh, ina can muka yi waya kwana biyu ba a ganni ba, na ce wallahi Lagos na to kin ji kin ji kaza da kaza. To na riga na je, ba magana faɗa da za ta yi. Ta ce Allah ya kiyaye. Ka kula kaza da kaza abubuwa da yawa dai, na ce to na gode. Da na dawo ba ta yi faɗa ba. Kawai cewa ta yi in dinga kiyayewa. Tunda dai ka gani namiji ne.
Oga fa.
Eh.
Oga fa.
Shi oga ai
Ka san oga ba zai ji kunyan ka ba.
Eh, ai shi bai fiye magana ba. Shi ba komai yake faɗa a kan shi ba. Ka san yawanci iyayenmu sun san rayuwa. Akwai abin da ya zama dole ga namiji. Sai dai kawai a dinga ɗan kwaɓanka. Shi gaskiya duk abin da za ka yi in dai ba wai zuwa za ka yi ka ta shaye-shaye ba. Ka san an ce in ka yi shaye-shaye komai za ka yi. To shi abin da baya so kenan. Amma irin wannan abin duk ya san su. Yana gani. Shi gaskiya bai wani magana ba.
So wa
Ita ce dai kawai ta ɗan ban shawarwari haka kaza da kaza, kuma na gaya mata na ce kuɗin motar nan ne wallahi na sai mashin. Amma a lokacin ma ce mata na yi in na hau zan siyar. In samu riba.
Ok, da wannan wayan ka shiga kenan.
Eh, to ai da gaske ne hakan ne kuma.
Ok. Da ka hau sai ka siyar ɗin.
Da na hau kwana ɗaya biyu, na kai kamar wata 2 ina hawan shi, daga Nijar aka zo aka siya. Na kira na gaya mata, ta ce a to in siyar mana. A lokacin ka san nawa na ci? Ina jin 20,000 ne ko nawa.
A lokacin ai kuɗi ne 20,000.
Eh, murna na dinga yi.
Ka samu 20K.
Haɓa. Ai ba bacci ranar. To.
Ah, ka ci 20K.
Yanzu ma nan ya samu 20 ba zai bacci ba.
Ah, gaskiya.
Balantana da.
Yanzu kuɗin da zai hana ka bacci Falaye ai suna da yawa, sai dai irin miliyan 20 ɗin nan. Ko shi ƙila ma.
Miliyan 20 bare hana ni bacci ba.
Kaji ko? Kaji ko?
Miliyan 20 bare hana ni bacci. Ai a lokacin da aka baka shine za ka ji daɗi.
Ah,
In ƙara ma ƙarfi. Miliyan 20? Amma kana wuni shi kenan. Kana zuwa bacci ka kwanta kama. Kafin ma daren yayi ka raba ta gida biyu. Wanda suke bin ka bashi.
To biliyan 20 zai hana ka bacci.
A wannan ba za ka yi bacci ba gaskiya.
To ka ji bayan.
Saboda gani za ka yi kana kwanciya wani zai zo ya ɗauke. Allah kuwa.
To Falaye, kan maganar bike. Ka taɓa samun wani incident da ka ƙuƙƙuje ka ɓoye, kamar yadda ka ce in ka faɗi shiru za ka yi?
Wannan dai sai an maimaita magana. Ai na riga na yi.
Eh, sai an sai an maimaita shi.
In ka faɗi ka samu waje ka yi shiru kawai, in ka warke sai ka dawo.
Allah.
Allah kuwa. Faɗuwa gaskiya na faffaɗi. Akwai wani lokaci last faɗuwan da na yi a kan Ahmadu Bello ne ma. Na taho da mashin ɗin a guje. Mai adaidaita sahu.
To fa.
Wallahi ka san wannan ɗan jakin baban gidan nan an yayyanka shi.
Ɗan sau. Eh.
Mota ba za ta wuce ba sai dai a daidaita sahu, shi ma da ƙyar.
To ta nan ba zuwa ya juyo ba. Ta nan ya shigo mun kuma daidai sharp bend, ni kuma na shigo.
Kana tafiya on high speed.
Eh, gaskiya ba speed can ba dai, amma dai ina gudun tunda ya fi min normal roba roba. Ina speed. Wallahi kawai sai da na zo dab da dab, yana kallo na fa, kawai ya ƙara shigowa. Wallahi haka na dake shi, na shige cikin adaidaita sahun. Na zo zan fice ta ɗayan side ɗin, to akwai wata mata a baya a zaune, fasinjan shi. Dan yunƙurowan hakan da ta yi sai muka haɗe da ita.
Subhanallah.
Helmet ɗina ya same ta, na faffasa mata hanci da baki haka, jini me da me. Mutanen unguwa suka tsatsallako. Na miƙe dai na ga ban ji ciwo ba. Na cire jacket ɗita ina ta dube dube. Sai na je nake ce mata ta yi haƙuri. Take ce mun ba komai wallahi, sai da ta gaya mai kai ya shigo. Kai ya shigo. Amma ya ce wai kafin na zo ya wuce. Mutanen unguwa suka zo suna ai ban kyauta ba, daman guje-guje muke. Matan nan ta ce a'a, ita ce fasinja, ga abin da ya faru. Ta dage fa.
Ita ɗin ma.
Ita ta dage ta ce wallahi laifin shi ne. Tukunna wa'ansu mutane da gidajensu yake gun sun zo wuciya suka yi fakin, suka ce ai sun hana ma a tsallaka gun nan. Ba ni ne na farko ba, masu motoci ana musu, masu roba roba, kai 'yan adaidaita sahun masu bi ma suna haɗewa. Saboda bai kamata ta wajen nan ka tsallako ba, wajen juya ba ne. To kaga wannan na ji jiki sosai, sai da na je na kwanta. Na gane ashe na daku. Da ƙyar na tashi. Sannan akwai wani lokaci wa da na je Abuja na siyo wani bike. Shi kuma ina jin 2015 ne.
Shi kuma wannan yayi nawa?
Lokacin miliyan 2 na siye shi. Miliyan 2, Suzuki Gixxer. Baran manta ba ma. 750. Wallahi da safe na kama hanya kusan 7. Na ce in sha Allahu duk yanda irin 11 ta yi, na san ina Kano. Na san yarinta. Na goya jakata na hawo mashin ɗin nan na dinga gudu. Na dinga gudu sai da na shigo Kaduna. Cikin Kaduna fa. Wallahi daidai nan ma wani sharp bend. Wata mota ina bin ta a baya ashe da rami. Wallahi yana zuwa ramin nan bai kauce ba, shi kawai ya wuce, ni kuma ina tsakiya. Yana wucewa na ga ramin nan, kafin na kama brake ko in kauce na faɗa. Sai rim ɗin gaba ya karye. Haka na yi rolling na faɗa gefe. Lokacin ina da wata iPhone 6 ce ko me ce? Tana cikin jacket ɗita ta nan, da na daki wani dutse sai da ta lanƙwashe. Wallahi. Ta dawo kamar ayaba. To kaga a lokacin ma a nan duk yawanci ba na faɗa ba.
Duka wannan.
Wallahi ai ban fiya, ni kawai duk abin da ya faru shiru nake, ya riga ya faru.
Har da 'yan bikers ɗin naku ba ka
Ni kaɗai a wai in dinga gaya musu?
Eh.
Sai ai in an zo ana hira in mun taru. Za ka ji wani ya ce kai akwai wata faɗuwa fa da na yi. Ai ka san ya riga ya faru. To za ka faɗa.
Eh, ya zama hira.
Ai kaza, to irin wannan muna faɗa. To wani soja ya zo wuce a biker ne da matar shi. Suka tsaya suka ɗauke ni suka zo, dan da ƙyar nake numfashi.
Subhanallah.
Wallahi aka zo aka ɗau helmet. Ah, sorry, suka cire min helmet ɗina. Jacket ɗin ma yanka ta aka yi. Aka kai ni emergency wani asibiti a nan, na manta sunan shi, wajen command. Muka je dai aka mun allurai mai da mai haka. Na kai 3 hours a asibitin. Amma ka san da na ji na dawo me na ce? Likitan na tambaya na ce zan iya ƙarasa Kano a mashin?
Da mashin ɗin.
Wallahi to ka sa kuɗi ka sai. Ya kalle ni ya dariya. To akwai friends ɗinmu masu gyara da yawa a Kaduna. Na kira ɗaya daga ciki, na ɗan gangara na je aka sassaita min wa'ansu abubuwa. Ƙarfe 5 na kama, a sorry, ƙarfe 3 kawai na kama hanya na shigo Kano.
Da mashin ɗin.
Da mashin ɗin.
Nine lives. Waya da nine lives. Ai ni ba zan ƙarawa ba.
Yawa.
Kai na nan take ma.
A'a wallahi na ai duk abin da zai faru da kai, ka gane ko, abin da ya faru da kai ba wai wayanka ba ne ko wani dabarar ka, already zai faru da kai, rubutacce ne.
Kamar kana jirgin sama ne ka ce mu rana.
Eh.
Ƙarshen tashin hankali kenan.
Eh.
Ka san ni har gobe.
Ranar da ka sa numfashi na ya ɗauke, na ringa kallon ka live wari. Ai ban ma taɓa wannan tunanin ba.
Wallahi bari ka ji, har gobe zan hau jirgi, yana tashi na yi waje. Ba na son na ga me ke faruwa.
Kai height ne baka so.
A ni ba magana wannan ba ma, ai ka san ƙarshen baka da wayo kawai ina gaya ma.
Gaskiya ka.
Ka san mu ne nan wani mentality mu ko bai zan ce ne, in kana kan keke zaka faɗi sai a ce ai zaka iya sauka, in kana kan bike zaka faɗi ai zaka iya dira ka bar shi. To a jirgi a ce ma kana zaune a kujerarka. Sai dai kawai ka ta salati.
Wai menene classes na bike?
Model model ɗin?
Eh, model da kuma tsadan su, ya kuke ganewa?
Ah, ai in baka cikin system ɗin ba za ka sani ba, amma ka kamar mu. Ina kallon mashin zan iya faɗa ma price ɗin shi.
Wanne ne top class?
Eh to, suna nan da yawa. Akwai Kawasaki H2R. Za ka ba shi da yawa ma a Najeriya, ina jin bai fi guda kamar wani ne yake da shi a Lagos. Sai Ghana an kawo guda biyu amma ba su da yawa. Sai H2. Akwai BMW.
Shi kuma wannan wanda ka ce mutum ɗaya ke, mutane biyu kaɗai ke da shi.
Shi ne H2R Kawasaki.
Shi yayi nawa?
Eh, ya danganta gaskiya, miliyan 50. 50 million haka dai sama.
Okay.
It depends da model ɗin shi. Shi ma akwai 2016. Amma ka 2025 dole ya tsada. Sai BMW akwai XR.
Shi kuma yana
Akwai eh, akwai GS kuma. Shi XR kaga shi ma 2025 zai kai wannan shi ma kusan 40 wani abu.
Miliyan.
Eh.
Sai kuma
Akwai S1000 BMW. Duk BMW nake ta gaya ma saboda yanzu su nake hawa.
Okay.
Akwai S1000 Sport. Wancan da na ce ma XR Tourer ne, zaka ga yana da ɗan tsawo. Akwai Sport ɗin shi kuma. Shi kuma 2022 miliyan 20 da wani abu zuwa 30. 2025 ɗin shi zaka 40 da wani abu shi ma zuwa 50. Amma fa ba sababbi ba. Kar ka yi tunanin wai brand new.
Duka wannan
A'a. Brand new ai bare su yi wata daɗi. Kawai dai tourist wanda dai an hau dai ake kawo mana gwanjo nan. Irin wa'annan.
Wanne ne bike ɗin da ka taɓa siya mai tsada?
Shi ne BMW.
Nawa ka siye shi?
Lokacin da na siye shi miliyan 34.
Ka siye shi?
Na siye shi. Ba siya na hawa ba ko? In siya wai ni in hau?
Eh, na hawa ne. Eh.
A'a, ai ni ba na hawa. Ai bare in cire wannan kuɗin in sayi, ina na ga kuɗin.
A hawa ne.
Allah kuwa bare in cire kuɗi in sayi mashin na miliyan 30 da wani abu in hau ba. Sai dai in siyar.
Ya ake gane? Na ga wasu akwai wa'inda wuta ake fitowa a baya, akwai wanda mene.
Eh, ai saboda ka sa kuɗi ka siya. To dole ma abin da kake so. Ka gane?
Eh.
Wannan flame ɗin da ka ga yana fita wutan kenan. Kawai ya danganta da ƙarfin inji da kuma kyan injin dai kawai zan ce. In injin ka yana da kyau ka ɗan sa mai salansa haka ƴar ƙarama. Ka gane? Zai yi wannan flame ɗin. Amma kamar BM shi haka aka yi shi. Shi don wutan nan aka yi shi.
Shi BM.
Eh, BM haka yake.
Wanne ne ka fi so kai a ranka?
S1000 XR. Ai ni BM kawai yanzu. Amma ba mota ba. Bike.
Bike.
Eh.
Yauwa, maganan yanzu mun kana magana akan abin da ɗan sauye maka ɗazu.
Eh.
Nake son tambaye ka. Kuma ka ga yanzu ka san ka faɗi ka shiga rami, bin bayan mota da sauransu.
Eh.
Ya kuke kiyayewa idan kuna wannan dogon tafiyan nan? Ya kuke kiyayewa kuna da yawa kuma? Kun san titi misali, kun san dokan titi.
Mun sani.
Ko ba haka ba ne?
Eh.
Ya kuke yi kuke kiyaye, kuke gane measures tunda kuna tafiya a wannan high speed ɗin?
Wato shi bike da kake gani yana da speed ɗin da baka tunani. To dole duk wanda zai hau sai ya zamto a natse yake. Saboda akwai abubuwa da yawa da sai ka kiyaye. Ka ga yana da speed sosai. Kamar mai mota ne in yana driving zai tafi, zai yi tafiya. Zaka zai iya juya ya hira da wanda yake gefen shi ya dawo da kai. Amma bike ba a mai wannan.
Kawai in ka hau fa kana kallon gabanka. Saboda akwai abubuwa da yawa da sai ka kiyaye. Ka san masu tsallaka titi na farko. Na biyu ramuka. Tunda ka Najeriya muke. Akwai ramuka sosai. To dai yanzu mun samu ci gaba gaskiya. Da yanzu daga Kano zuwa Kaduna za ka iya rufe ido. Ka san ba wani maganar rami. Kawai za ka ci gaba da tafiya.
Baba Buhari.
Eh, Buhari ne?
Eh.
Shi ya yi ko ya yi ƙoƙari gaskiya, Allah ya ji ƙanshi.
Amin. To kan maganar sanin dokan titi da kuma wasu abubuwa nake son ka ƙara wayan mana da kai.
Ka san da yake muna zama da road safety. Ba wai mu kaɗai muke abun mu da 'yan sanda da road safety, Karota, VIO duk muna zuwa suna mana ƙarin haske. Gaskiya ka ga yanayin dokar titi musamman na bike, akwai wani abu guda ɗaya da muke yi amma mutane suna tunanin kamar damun su ake. Yau in kai sai bike za ka ga ya zo da silent silencer. To dokar shi na farko na titi ka cire shi, ka sa mai ƙara. Saboda abu ne mai gudu. Wannan ƙarar da za a jiyo ka taho, to kaga za a nutsu a ga wane yake towa. Amma in ka sa mara ƙara, shiru za a zo kawai kamar electric scooter ko bike. Kawai za ka zo ka wuce. To a lokacin tsautsayi wani zai tsallaka ku haɗe. Amma ka ga wannan ƙaran salansar tana sa ana ɗan jiyo ka da wa'ansu abubuwa, sai a tsaya bari dai wannan ya zo ya wuce sai mu tsallaka. Sannan ka ga shi dokokin titi ne suna da yawa. Mu ka ga in mun zo traffic muna tsaya. In mun tsaya za ka ga wannan alfarmar sai su ba mu hannu mu wuce. Saboda in mun tsaya a traffic kowa hankalin shi ya zo kanmu.
A yau da traffic wani ya taɓa mashin.
A taɓa dole ne fa. Dole ne a taɓa. Dan sau da yawa za ka ga wani ya bar motar shi ya zo za ku yi hoto.
A traffic.
Eh, wa'ansu suna karɓar number ka kuma me da me da Allah za ka goya yaran mu me da me da Allah yaushe ne a'a irin wannan abubuwan duk yana faruwa.
Kano Auto Fair.
Eh.
Mun gan ku a Kano Auto Fair. Kun fito gabaki ɗayan ku, wasu sun fito da 'ya'yansu, wasu sun fito da ɗan uwansu. Haka dai kuka zo kuka ƙara wa taron nan armashi. Ya kuka yi wannan collaboration ɗin da Auto Fair?
Wallahi yaron da ya haɗa AK ya yi ƙoƙari sosai gaskiya. Saboda ya zo ofis ɗina mun zauna da shi yake mun bayanin ga abubuwan da zai yi me da me. Na ce mai to mu dai kaga muna yawan haɗa event a gun Kano Auto Sport kenan mu kuma. Na ce mai amma akwai abubuwa da yawa, ba matsala, Allah ya taimaka dai. Ka je duk abin da kake buƙata ka zo ka same mu. Daga nan ya ɗau ƙafa ya tafi Abuja wajen sarkin mota su Kaftan Auwal su wane su wane. Mu dai muna Kano mun tsaya mai. Ya je ya dawo. Ya zo muka ƙara zama da shi, muka je filin muka duba mai. Da ƙyar aka bari a yi wasa a gun mu. Wallahi dai haka na yi wa mutanen mu magana na ce rubuta leta ya tura saboda ko me za mu yi sai ka rubuta mana leta. Sati ɗaya kafin abun. Sai mu duba mu ga yiwuwar shi za mu yi ko a'a. To ka ga mu bikers gaskiya muna da wannan abun. In dai ka zo ka same mu za ka yi abu, to ba za mu baka, sai dai mu baka ƙwarin gwiwa kawai. To haka dai muka zauna da Lebanese za ka ga duk mun je da su wane wane saboda suna da yawa garin nan. Muka ɗau ƙafa muka je wajen saboda zuwan mu rabi da kwatan gun za ka ga mu suke son mu je. Saboda in muka yi can mu za a bi, in muka yi nan ma mu za a bi. To haka muka samu dai muka je muka tattauna saboda akwai manyan mutane cikin mu. Muka musu magana, yaro ne kaza da kaza ga abubuwan da yake son yi, da Allah mu taimaka mu je mu. Saboda in ka ce ba za ka je ba gobe me zai yi? Abin da yake son yi ya taso yake yi, in baka ba shi ƙwarin gwiwa ba ya za ka yi? To haka dai duk muka je. Kuma wajen gaskiya yayi kyau, ya yi ƙoƙari sosai. Sai dai akwai ɗan abu kaɗan dai kawai da ba mu ji daɗin shi ba. Sai dai mu kiyaye gaba.
Shi me yake nan?
Wallahi ina jin za ka gani social media yana ta yawo. Kamar da kai bayani ka ga mutane sun goya 'ya'yansu, ka kamar Lebanese wa'ansu sun je da matansu da 'ya'yansu. Sun goya su a bike. Saboda abu ne na jin daɗi.
Kuma gashi event aka je.
Yawwa, ba wai wani abu bane ɓoyayye da za a ce ba shi da kyau ko me, a'a. 'Yarka ka goya a baya ko ƙanwarka ko wani, ka gane, ka shiga gun. Wani budurwar shi ya goya. Tunda ai ba dole wai ko da yake a dai wannan ɓangaren. Bayan sun goggoya mutane dai sun shiga haka, zaka ga da maza da mata. To da aka zo aka gama event ɗin aka tashi. Ko in ce dai mun yi mistake gaskiya, tunda mun san kusan hakan zai iya faruwa. Amma wa'ansu sai suka ɗau ƙafa suka fita saboda kaga dare yayi. Ba za su bar yaran su waje ba. Kana kan bike kana tafiya, amma kana ji ana dukan 'yarka ko ana dukan ƙanwarka.
A waje kenan.
A waje, wanda ba su biya ₦5 sun shiga ba. To abin nan gaskiya Ina gaya ma ya ɓata min rai.
Gaskiya mun ga wannan bidiyon.
Wai kuma mutum yana da damar da zai ɗau waya kana dukan mace,
kana bidiyo,
kana bidiyo, kuma wai kai posting. Ai ƙarshen jahilci kenan.
Gaskiya.
Da yanzu kare ma in ka bashi waya ka ce wannan abin ba zai ba. Sai dai ya juya gefe yana neman ƙashi. Ai sana'a za ka nema ba wannan abun ba sana'a ba ce. Wallahi to abin da ya ɓata min rai sosai. Saboda wannan abin da ka gani an zo wa'ansu suna ɗan zagin mu. Gani ake kamar kawai ka je ka ebo matan banza ne ko mene. Ba a san fa wanda ka ɗauka ba. Kawai ganin ka da su aka yi. Tunda 'yan uwanka ni ka ga kamar ni. Duk 'yan uwana sun je. Ƙannena wane wane kowa da kowa sun je. To kaga za su iya ce an goya su. Kuma da za mu wajen akwai 'ya'yan sisters ɗina maza guda da yaran shagona dai za ka gan su da kwalaye autos a jikin riguna. Duk na ɗora su kan bike na friends ɗina an shiga da su. To duk irin wannan abubuwan abu ne an yi shi don a ji daɗi. Kuma suna jin daɗin suna ihu. Suna cewa ya suke cewa ne ka ba shi wuta mene mene. Amma suna dukan ma bike suna dukan ka. Wannan wani irin abu ne? Kai da ka zo kallo kana sa a faranta ma rai sai ka ja gefe ka tsaya. Duk abin da kake so ba sai ka gaya mana ba, mun sani za mu ma. Wannan raba wutan da muke baka san nawa injin yake a gun nan ba injin ƙasa da miliyan 3 da wani abu. Duk yadda ka samu matsala ɗaya injin ka ya tsaya sai ka cire miliyan 3 da wani abu sama ka siya, kuma ba za ka samu ba. In ma ka yi oda sai ka jira wata 2, wata ɗaya da wani abu. To amma duk ka zo don ka faranta wa mutane rai, amma ka ga abin da suke saka mana da shi. Kuma ba mutane da yawa ba su ji daɗi ba wallahi.
Ni ma ba ji daɗi ba.
Dan na ga wa'ansu sun fito suna ta zagi. Ai kaza da kaza, ai kaza, na ce to ya za a yi? Wa'ansu ciya suke ma wai ai da mun yi fakin. A lokacin da ake dukansu da mun yi fakin kawai a fara rigima, na ce haba. Ai ba a haɗuwa a zama ɗaya.
Gaskiya ne.
Dole ka yi haƙuri. Wannan saukan da za ka yi daga mashin ɗinka maybe ajali ne yake jan ka. Baka san me wuƙa ba. Baka san a dukan da za a ma ka faɗi ka mutu ba. Tafiyan nan shine alkhairi wajenka da kuma sanin ya kamata.
Wannan abu bai daɗi ba gaskiya kam.
Wallahi bai ba.
A cikin taro na ga Captain Auwal ya karɓi mashin ɗinka ya mummurza ya mummurza ya tafi Ya je ya dawo ya ma yi ƙoƙarin sa giya ta mutu ya ƙara kunnawa.
Ya hau.
Duk ina wurin.
Eh, lokacin da yake mutuwan nan burnout yake son yi.
Muna wurin.
Kuma ka san irin ka waje ɗaya ka dinga cin taya.
Me kenan? Eh. Ok, abinda mashin ɗin yake so kenan.
A'a, shi Captain Awal abin da zai yi a lokacin to yana ɗan tsoro saboda mutane, ka san hayaki, baka san me asma a wajen ba ko kuma tayan zai iya fita ya je ya samu wani ɗan dust ɗin shi haka. To amma da ka ga ya shiga tsakiyar fili ai yayi. Captain Awal ai biker ne kuma drifter ne, yana da bike.
Yana da bike shi.
Yana da bike, ko last year da muka yi RR gathering da muke a Kano duk shekara za mu zaɓi state ɗaya mu zo nan, da aka yi a Kano ai ya zo.
Ya zo Captain Auwal.
Ya zo, leta kawai muka tura mai. Ya zo da yaran shi da motocin shi da bikes ɗinsu.
Captain Auwal?
Captain Awal.
Sai kun saba collaboration kenan.
Ai shi yana da kirki. Ka gane?
Allah.
Allah yana da kirki. Da jinin wannan biking ɗin a jikin shi.
In dai biker ne kai, to akwai wani abu da yake a jinin ka zan ce, wanda in dai aka gayyace ka, in dai biker ɗan uwanka zai taro, don miliyan 5 ce za ka kashe ka zo saboda ka ji daɗi. Abu ne na jin daɗi fa na gaya ma.
Kuma ya zo?
Ya zo.
Da motocin nashi?
Da motocinsu. Motocin shi, ina jin guda biyu ya zo da su lokacin, kuma da mashina friends ɗin shi su bakwai. Haka suka zo da yaran shi wajen kai, ina jin gaba ɗaya dai ya zo da mutane sun kai 30 hashi. Daga Abuja ya zuwa Kano.
Shi kaɗai?
Kuma ya zo kwanan shi 4.
Gaskiya ne.
To kaga abin da ya fi bike ai zan bashi.
Gaskiya. Gaskiya.
Tunda ya san ya kamata.
A menene, barin ma wannan tambaya na ce, menene a biking world ɗin za ka ce ya fi ma daɗi, ka fi so a cikin biking world ɗin?
Gaskiya abin da na fi so shine kamar taron da muke yi. Duk shekara muna taro, na ce ma muna kamar gathering ne haka. Duk biker da yake Najeriya, ba iya Najeriya ba ma. Ka gane, duk suna shigowa Ghana, Cameroon, ina ne, Togo, ina duk dai inda baka tunani muna da su. Nan Nijar suna yawan shigo mana. To zuwa ake a haɗu kowa da kowa. Duk wani mai bike fa nake gaya ma zai ajiye abin da yake ranar zai zo, kwana uku huɗu ake. To wannan abin yana bala'in burge ni. Za ku haɗu da mutane, kuma ka san me zai ƙara burge ka? Akwai mutumin da ba don bike ba, wala ba za ka iya matsa kusa da shi ba. Amma za ka ga ya saki jiki, kun yi mu'amala da shi kuma ya yarda da kai. Saboda yawanci bikers ɗinmu kowa ya yarda da kowa. Saboda harkar biking ba ƙaramin abu ba ne.
Yana kawo muku unity.
Sosai, sosai. Tunda ni ka ba abin da zan ce da harkar biking sai dai in ce na gode wa Allah.
Masha Allah.
Tunda dai ka ga car dealer ne fa ni. Amma ka ga harkar bike ya ɗan ɓoye shi. Saboda yanzu na fi ƙarfi a nan. Harkar mota na fara yi kafin bike. Amma ka ga saboda yanayin mutanen da suke cikin community na biking ɗin, gaskiya dai ina jin daɗin harkar sosai.
Aka ce shi biker ma idan yana tuƙin mota zai ji kamar motar ma Eh, kamar ba ta ma ka fi son ka san da bike ne za ka kukusa kawai ka wuce.
Kamar riƙe ka ake. Ai yanzu ina ka gane bayanin da zan yi sai dai wanda yake da bike ya gane.
Da gaske ne ya abin yake?
Amma duk mai hawa mota baya hawa bike ba zai gane ba. Kawai sai dai abu ɗaya. Ka ce kana cikin mota ka kunna air condition ka basar kana driving. Amma in kana son ka ji daɗi, ka hau bike ka yi tafiya. Ba wai ka san akwai bike akwai muna bike.
To.
Yauwa, ka hau babban bike sannan ka sai kit mai tsada. To a nan za ka gane me kake. Saboda ka ga cikin helmet ɗinka akwai ƙofofi da yawa da iska yake shigowa. Sannan akwai Bluetooth a kunnenka. Ta cikin helmet ɗin za ka yi connecting duk abin da kake so ka yi. Sannan ba zai hana ka jin ƙara ba.
Da za ka iya sa wani music ma kana ji kana tafiya.
Sosai Karatu, music, wane abubuwa sosai za ka yi playing. Sannan duk abin da wannan ƙaran exhaust ɗin ma ba za ka ji shi sosai ba. Tunda shi baya buƙatar horn. Ba ka buƙatar wani mai towa daga bayanka. Hankalinka yana gaba.
Wuta kawai.
Wuta.
Wuta.
Eh, wuta wuta. Wani biker haka yake cewa.
Yake cewa wuta wuta.
Eh, wuta wuta.
Ah, ga shi Falaye, ka yi haƙuri, zan ɗan taɓa fannin siyasa kaɗan tare da kai. Ga shi lokacin election na zuwa. Matasanmu sukan faɗa cikin wani yanayi da bai kamata ba na faɗan siyasa. Shin bikers kuna da wani irin wayar da kai kamar enlightenment da kuke yi wa matasan gari da su waye ko kuma wani abu makamancin haka?
Eh, gaskiya mu bikers ba mu fiye shiga harkar siyasa ba. Amma dai na faɗa ma akwai ɗan zagayen da muke wani lokaci muna ɗan zuwa tasha haka. Kamar last 2 months Mun yi zagaye a Kano, duk tashoshi, manyan tashoshi, mun je mun rarraba musu flyers ɗinmu, abubuwan da ke mun rubuta abubuwa da yawa dai, to dai ka san wani ba zai iya karantawa. To amma dai mun sai mu ɗan je ofis ɗin kamar ƙungiyarsu, sai mu fahimtar da su. In muka ce za mu shiga harkar siyasa, to za ka lalata abinka. Saboda ka ga yanzu yanda rayuwar ta canja. In ka zo faɗar gaskiya, to a nan za ka taro kanka rigima. To abin da ba ruwanka ka koma gefe kai shiru.
Yanzu misali kamar ba akwai abubuwa da ke tafiya a ƙasa wanda za ku ga cewa kamar misali ko kai bai maka daɗi ba ko bai ma wani daɗi ba. To irin wannan ya kuke yi kenan?
Eh, wannan ai
Ya za ko kuma in ce ya za a yi?
Kamar
A shawarce, kamar misali za ka ga wani abun a gwamnatance ko a tsari bai ɗan ma mutane daɗi ba sosai. To ai a matsayinku na bikers, tunda kuna da community, ƙila ko kuna ɗan tattauna irin wannan abun, a da za a yi kaza, wato opinion ɗinku kuna ɗan ba da shawarar cewa ai da za a yi haka abubuwa sun ɗan fi kyau, da za a yi haka da za su ɗan fi.
Shi ka san ai Yawanci na faɗa ma akwai mutane da yawa a cikin harkar biking community. Akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai DSS, akwai 'yan siyasa, akwai wane, akwai mutane da yawa fa yanda baka tunani. To yawanci imu imu muke zaman nan tunda mun san su sun san mu. Sai mu ɗan ba su shawara. Mu dai ba za mu nuna fuskan mu ba. In kana son ka zauna lafiya, ka bar ɗan siyasa ya yi siyasan shi. Sai dai ta wani ɓangaren su za mu ɗan ganar da su. Ana fa kuka da kai ta ɓangaren kaza da kaza, me da me. Amma still suna ƙoƙari. Ka san abu ne yau in za ka raba unguwarku buhun shinkafa bibbiyu da 50,000 50,000. Gaba ɗaya unguwarku kowane gida ya samu. Wallahi ina gaya ma washe gari wani zai zo ya ce ma da Allah ka bashi 10,000 zai kai markaɗe ko wani abu.
Kuma yake.
Eh, ka gane? Sannan wani in ka bashi zuwa zai siyar. Ya biya buƙatan gaban shi saboda wannan abun ba zai mai ba. Ka dai bashi ka kashe mai ɓangaren wajen yunwa, ya ciyar da iyalan shi, maybe baka san yawansu ba dai, amma ka bashi a ce wata 5 ma. Wani wata 5 ba zai mai ba. Wani shekara ɗaya, it depends da yawan gidanka. To kullum dai su ma suna ƙoƙari, sannan mu ma talakawan fa sai a hankula. Yawanci mu muke siyan abu da hannunmu mu sha wahala. Sai dai kawai mu ta addu'a Allah ya ci gaba da kare mu, ya zaɓar mana shugaba na gari.
Ka mun gode Falaye sosai. A ban sani ba ko akwai wani abu da kake son ka faɗi na ƙarshe kafin mu tashi a wannan podcast.
Eh, to ai akan matasan ma zan yi magana ne.
Yauwa, yi magana.
Kaga babban burina in ga mutum yana da sana'ar yi. Saboda wannan samun sana'ar shi zai kawo mana sauƙi a Najeriya. Ko in ce a duniya gaba ɗaya. Ko in ce da ni kaga Najeriya, ko in ce Kano kawai na sani ni yanzu tunda a Kano nake. Yau aka ce gaba ɗaya matasan Kano suna da sana'ar yi. Za ka yi mamaki, za a samu sauƙi sosai. Wannan harkar dabancin, ƙwacen waya, abubuwa da yawa, wallahi za mu samu sauƙi. To kaga gaskiya ni shawarar da zan bayar a matasa, a tashi a fita a nemi sana'a. In dai za ka tashi ka fita, ka sa Allah a ranka, sallolin nan abubuwa da yawa kana yi, Allah ba zai barka haka ba. Shi fa wanda ya yi gaba ba fan ka yi ba. Kai ka ƙi kai ma ka bi steps ɗin da za ka je ka samu wani alherin, ka zauna ka ke ɓata rayu, kai ke ɓata kanka lokaci. To gaskiya dai a tashi a nemi sana'a, abin da zan faɗa kenan. Saboda sana'a da kake gani abu ne mai kyau. Shi ne mutum fa. Wallahi. Ka yi wanka ka fita, ko ba ka da ko sisi ka yi wanka ka fita. In ka je za ka samu abin da aka ɗan sa data, don burin matashi kenan.
Ba ya ci abinci ba ya sa data?
Ai da yawa ba za su ci abinci ba, data za su sa. Allah, saboda su yi wannan ɗan ƙaramin bidiyon su tura suna dukan mutane. Burin wani ya ɓuya kawai ya ga za ka yi wani abu mara kyau.
Wannan dukan bai ma Falaye daɗi ba.
Wallahi. Ka ga yanzu wai burin mutum za ka yi abu mara kyau ya bidiyo ya tura, bai san ka ba, ka san shi ba. Ina magana ci gaba a nan? Allah ya kawo sauƙi dai.
To mun gode Falaye.
Mun gode da saduwa da mu da zuwa Unified TV. Jama'a, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan program na, amma kafin mu ƙare, ka ce "Keep watching Unified TV."
To, ai ka riga ka faɗa.
A ya kamata ka faɗa ai da muryar
To, kun ji me ya ce, mu ci gaba da kallon Unified TV.
Yawwa jama'a. A jama'a, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan gagarumin shirin namu na Ra'ayina Podcast. Ku saka ido ku ƙara kallon next episode ɗinmu da kuma babban bakon da za mu ƙara kawo muku a wannan shirin. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Sunana Big Bang, Unified TV. Keep watching, follow us, subscribe to our YouTube channel. Thank you.